العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin a nan masallacin Juma'a na Dobeli cikin garin Jimeta Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 51, kuma muna cikin babu fadlil ilmi, babin da ke bayanin falalan ilimi da darajarsa. Za mu tashi wa an Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: ballighu anni walau aya wa hadithu an bani isra'ila wala haraj ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. رواه البخاري. Wannan hadisin Imam Bukhari rawaito shi daga Abdullahi bin Amr bin As, Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da shi da babansa. Yana cikin abadila, wato sahabbai matasa da ake ce musu Abdullah. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko da aya ɗaya. Mana ku isar da saƙon da na zo da shi ko da da aya ɗaya ne, gurgudun abin da Allah ya sanar da kai. Wa haddithu an bani Isra'ila, ku ba da labarin labaran da kuka ruwaito daga banu Isra'il, wala haraj, babu laifi, matuƙar ba su yi karo da Alƙur'ani ko hadisi. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya mini ƙarya da gangan, wato ya ce na ce ban ce ba, shine ma'anan kadhaba alayya, wato ya ƙirƙiri magana ya ce ni na faɗe ta alhalin ba ni na faɗa ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanadi wurin zaman sa a wutar jahannama, ma'ana ya sani makomarsa wutar jahannama ne. Wani hadisin ballighu anni walau aya, jumla ta farko ko sako na farko shine ku isar mini ko da aya ɗaya ne, wato gwargwadon abin da ka sani ka isar da shi zuwa ga wanda bai sani ba. Idan kana da ilimi mai zurfi, kai ta ba da karatu kawai, kai ta bayarwa ba dare ba rana. In iliminka kaɗan ne, ka bayar gwargwadon abin da Allah ya hore maka, kai ko da aya ɗaya ce za ka iya nasiha da ita. In ka wani zai kauce masa, zai kauce mata, za ka iya dawo da shi kan hanya da wannan aya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada', wato aikin hajjin da yayi ban kwana da al'ummarsa, bayan an saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, yau an saukar muku, yau an cika muku addinin ku. Allah ta'ala ya ce na cika muku ni'imata, na yardar muku musulunci shine addini. Addini ya gama cika. Manzo sama ya tambayi sahabbansa akan dutsen Safa, ya ce hal ballagtu, shin na isar da manzonci? Suka ce na'am. Yace Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Har sau uku, na isar da manzonci? Su ce eh, ka shaida. Daga idonsa sama in ka isar kai. Daga idonsa sama ya ce ya Allah ka shaida na isar da saƙon da ka bani na isarwa al'ummata. To a ƙarshen sai ya ce falyuballighu shahidu minkum al-ghaiba, wanda yake nan ya isarwa wanda baya. Shikenan addinin tun daga zamanin maza su ake yada shi, bayan ya rasu aka ci gaba da yadawa, kuma har duniya ta tashi ana yada addinin musulunci. Kowa yana karantarwa gurgudun abin da ya sani, kowa yana yin wa'azi gurgudun fahimtarsa ko gurgudun iliminsa. Shi isarwa da saƙon da manzo su ya zo da shi fardu kifaya ne. In wani ya isar shi kenan ya ɗauke wani. Ba za a ce duk musulmi kowa ya zama malami ba, wajibi ne kowa ya zama malami, da an shiga kunci. Wato wa zai mana kasuwanci, wa zai mana noma, wa zai gina mana gidajenmu, wa zai mana policin na gidajen, ga su dai abubuwa da yawa, wa zai haƙa maka rijiya da za ka samu ruwa ka sha. Kaga da za a shiga damuwa ƙwarai da gaske. To amma sai aka ce fardu kifaya ne, wani in yayi ya ɗauke wa wani. Waltakum minkum ummatun Yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. A samu wasu daga cikin ku ya zama su suna kira zuwa ga addinin Allah, suna umarni da kyakkyawa, suna hana munanan ayyuka. In sun yi sun ɗauke wa wani, in sun yi sun ɗauke wa wasu. To kaga da'awa fardu kifaya ne, wa'azi da karantarwa, ilimi mai zurfi fardu kifaya ne. Tare da cewa kuma in ka yi ilimin kuma haramun ne ka ɓoye shi, dole ka bayyana shi, kamar da za mu zo kan hadisin da yake hana ɓoye ilimi. Amma dai ba za a ce ko ina kai ne za ka je ka isar da ilimin ba. In wani ya riƙe wannan ɓangaren, kai kuwa sai ka riƙe wannan, wannan kuma ya riƙe wannan. Shikenan wannan ya ɗauke maka a can, wannan ya ɗauke maka a can. Kaga ya zama fardu kifaya. Amma da aka ce ballighu anni walau aya, ku isar min ko aya ɗaya, kaga wanda aya ɗaya yake da ita zai isar, wannan nasiha yake, ba da'awa ba ne, ba wai mai da'awa ba ne, a mai nasiha ne. Kaga nasiha ko ba sai ka ilimi mai zurfi ba, ko kana wata sana'a kana iya nasiha, kana kasuwancinka, kana sana'arka da sauransu, kana iya zama mai nasiha. Kuma ko baka tashi a masallaci ka tsaya ba, wani abun da ba daidai ba za ka yi ce masa ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ko ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Za ka iya karanta masa wasu ayoyi ko wasu hadisai gurgudun wato ainihin iyawanka. Innamal a'malu binniyat wa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To kaga wannan isarwa ne walau aya. To amma wannan faɗin maza su ballighu anni walau aya ba yana nufin kowa ya zama mai wa'azi ba ko kowa ya zama mai da'awa ba. Wannan shine abin da jama'atu tabligh ba su fahimta ba, yan tabligh. So suna son kowa ya zama mai wa'azi, ko kai karatu ko baka yi. Ka dinga shiga ƙauyuka, kai har wasu ƙasashen ma ka tafi domin da'awa. Sai ka ga to idan aka ce kowa ya zama mai wa'azi, to su waye za su yi karatun kuma? Su waye za su tsaya su yi karatun ilimi? To shi yasa dai ya zama su sun ɗauki ɓangaren wa'azi, sai ya zama ba sa iya tsayawa kuma su yi karatu mai zurfi galibinsu. Ban ce ba malamai a cikinsu ba, akwai, amma galibinsu dai masu yawon da'awa ne. Kuma wa'azin galibi suna samun sa ne a wajen 'yan uwansu da suke wa'azi tare da su. Saboda haka in kana bin su wani kuka je wani gari kwana 40, to za ka dinga jin yadda wanda suka saba suke, kai ma kana haddace abin da suke faɗa, kana koyan irin salon yadda suke wa'azi. Saboda haka kai ma in ka tashi sai kaga kana irin wannan salon ka koya. To amma duk ana kewayawa ne a wuri guda, wasu abubuwa ne ake koya maka na sanin girman Allah subhanahu wataala da abubuwa na falala da sauransu, amma ba a koya maka abu kaza haramun ne ka bari, in kai kaza zaka shiga wuta, ko a koyar maka tar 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 littafi daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Akwai abubuwan da ba a taɓowa. To kaga dole sai an samu ilimi sannan ake yin da'awa, kuma dole a samu masu karantar da al'umma. To amma kowa yana nasiha gwargwadon iliminsa kuma gwargwadon yadda ta kama. Manzo sun ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhafu al-iman. Wanda ya ga ana mummunan abu ya canja da hannunsa, in bai zai iya ba da harshen sa, in bai zai iya ba da zuciyarsa. To kaga idan ba ka iya canja da hannu ma, za ka canja da harshe, shine za ka yi nasiha. Yanzu in kaga mutum yana shaye-shaye, dole yana buƙatan aya ko hadisi. Wani abin da kake nan ba kyau, ba daidai ba ne, shi ma san ba daidai ba ne. So da haka ba sai ka ja mutum yana caca ko yana zina ko yana sata, wannan ko baka ja aya ba za ka iya masa hadisi, za ka iya masa nasiha. Kaga mummunan abu ne kaga yake yi, sai ka canja da harshen ka, to kaga kai ma mai nasiha ne. Kuma in kaga ana yin kuma za ka iya yin nasiha, to nasiha ta zama wajibi a kanka a wannan lokacin. Dole ne falyughayyirhu bi yadihi fa in yastati fa bi lisanihi. To kaga akwai bambancin na yi nasiha ko in ga wani yana barna in ce ya bari, ko ya murci wani da kyakkyawan aiki, da kuma cewa ni mai da'awa ne, mai wa'azi ne, ko mai karantar da al'umma ne. Wannan yana buƙatar ilimi mai zurfi. Daga lokacin da ka zama mai da'awa, mai wa'azi, to kuma duk fatoyin duniya za a zo a ɗora maka. Komai za a tambaye ka a matsayin kawai kai malami ne, za ka iya ansa. To kaga in baka yi ilimi mai zurfi ba, za ka yi ɓarna. Dan za ga wani zai iya zuwa mana wa'azi, mu ta kuka, mu ta kuka, ya ɗauke mu daga duniyar nan gaba ɗaya mu koma lahira. Amma in ka tambaye shi hukunce hukuncen haila, ba zai iya amsa maka ba. Ko sallah in ta rikice, ba zai iya baka amsa ba.
To kaga kowa da abun da ya fi ƙwarewa. To kar ka kafa kanka mai da'awa sai ka ilimi mai zurfi. Wa haddithu an bani Isra'ila wala haraj. Ku ba da labarin da kuka samo daga banu Isra'ila babu laifi, shine ma'anan wala haraj. Abin da ake nufi da ku ba da labarin da kuka samo daga banu Isra'ila babu laifi, yana nufin labarin da Ƙur'ani bai ba da shi ba, hadisi bai ba da shi ba, kuma Ƙur'ani bai ƙaryata shi ba, hadisi bai ƙaryata shi ba. Su ake ce masu Isra'iliyat. Isra'iliyat labarai ne wanda almaskutu anha, an yi shiru ba faɗe su ba Ƙur'ani, ba faɗe su a hadisi ba. Kuma ba mu da wani abu da yake gaskanta wa'innan labarai a Ƙur'ani. Don in akwai shi kawai sai mu ba da na Ƙur'ani kawai, ba sai ka ce wai banu Isra'ila sun ce kaza ba, Allah ya ce shi kenan. Ba mu da abun da ya gaskanta su a hadisi. In akwai abun da ya ba, in hadisi ya ba da wannan labarin, to ka faɗi hadisi, ba ruwanka da banu Isra'ila. Sannan ya zama Ƙur'ani bai ƙaryata wannan labarin ba. In Ƙur'ani ya ƙaryata wannan labarin, ba ruwanka da shi, na Ƙur'ani zaka faɗa don ƙarya ne. Kuma hadisi bai ƙaryata labarin ba. Idan hadisi ya ƙaryata labarin, ba ruwanka da shi don ƙarya ne, sai dai ka ba da na hadisi. To kaga sai zama yana tsaka-tsaki ne, shine zaka iya ba da labarinsa. Duk labarin da banu Isra'ila suka bayar wanda ya karo da Alƙur'ani, to haramun ne ka ba da shi a matsayin kana ba da labari, sai dai a matsayin kana ƙaryata labarin. Duk labarin da banu Isra'ila suka bayar a matsayin wanda hadisi ya ƙaryata, to in za ka faɗa sai dai ka yi misali cewa daga cikin labarai na ɓarna na ƙarya akwai kaza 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 Isra'ila, amma ga abin da ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don kar wani je don abin da ya saba wa hadisi. To haka nan in kuma yayi daidai da na Qur'ani ko hadisi, to na Qur'ani da hadisi zaka faɗa, ba ruwan kama da wancan. In ma ka faɗe shi ko an tambaye ka ce eh wannan labarin zai zama gaskiya domin Qur'ani ya ce kaza ko hadisi ya ce kaza, kaga su ne hujjan kenan. To na ukun shine wanda aka samu su ba su tabbata a Qur'ani ba, ba su tabbata a hadisi ba. Qur'ani bai yi inkarin su ba, kuma hadisi bai yi inkarin su ba. To irin wannan ne ake cewa hadithu an bani Isra'ila wala haraj. Ku ba da labaran banu Isra'ila babu laifi. To amma in ka ba da labarin da banu Isra'ila suka bayar wanda bai yi karo da Qur'ani da hadisi ba, to ya kai za ka me matsayinka? Za ka yadda ne haka abun yake ko kuma za ka karyata? Sai hadisi ya zo na manzo Allah sallallahu alaihi da yake cewa la tusaddiqu alal kitabi wa la tukadzibuhum wa qulu amanna bima unzila ilaina. Wato kar ka gaskanta kuma kar ka karyata, ku ce mun yi imani da abun da aka saukar mana. Wannan hadisi ne ingantacce a cikin Bukhari. Abin nan Abu Huraira ce Ahlul kitabi suna karanta at-Taura da Ibraniya, Yahudu kenan, sai su dinga fassara wa musulmi da Larabci, su dinga fassara musu da Larabci. To sai manzo sun ce la tusaddiqu alal kitabi wala tukazzibu, kar ku gaskanta su, kar ku karyata su. Amma in Qur'ani ya karyata su fa, ku karyata su kai tsaye. In Qur'ani ya gaskanta fa, shikenan gaskiya ne. Amma Qur'ani bai karyata ba, bai gaskanta ba, to ka ba da labari, amma kar ka ce gaskiya ne, kar ka ce ƙarya ne. Su ne Isra'iliya. La tusaddiqu ala alkitabi wa la tukazzibu wa qulu amanna bima unzila ilaina. Ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mana. Wata riwayan wa ma unzila ilaikum, mun yi imani da abin da aka saukar muku Ahlul kitabi, wanda Allah ya saukar, amma wanda ya tabbata Allah ne ya saukar da shi, ba wannan da kuka ba mu labari ba. In ya dace da wanda Allah ya saukar ne shikenan, bai dace ba kuma shikenan. So da haka kenan shine ake cewa tawaqqufi. So da haka zaka ba da labaran Isra'iliyat, to sai ka ce labari ne wanda ba za ka gaskanta ba, za ka karyata ba, sai ka ba da labari ba laifi. Kila akwai nishadi a cikinsa ko akwai wa'azi a cikinsa, amma dai ba za a gaskanta shi ba, za a karyata shi ba. In kuma ya yi daidai da na Qur'ani, to na Qur'ani kawai ya wadata. In Qur'ani ya karyata shi kuma kar ma ka kawo labari, ka kawo na Qur'ani. Sai dai idan kana son ka karyata labari ne kai inkarin sa, sai ka ce a ya zo a Isra'ila kaza amma ƙarya ne saboda Qur'ani ya ce kaza ko hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun ce kaza. Na fata mun fahimta. To jumla ta ƙarshe shine wa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mini ƙarya da gangan, Ni ban san da wani Hausa zan fassara wannan. Kaga wanda ya mini ƙarya zai iya ɗaukan wanda ya zo ya baka labarin ƙarya, amma ana nufin wanda ya je ce ka ce baka ce ba, shine man kazaba alayya, wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya ce ni na faɗa alhalin ban faɗa ba, falyatabawwa maqadahu minan nar, ya tani wurin zaman sa a wuta. Dalla dalla kenan ko? Yace na ce kuma ban ce ba. Saboda haka duk mai ƙarya ya ce manzo Allah ya ce kaza alhalin bai faɗa ba, to dan wuta ne, ya shirya zaman sa a wuta, shine ma'anan wannan. Wannan hadisi yana tsoratar da masu ƙirƙiran ƙarya su ce ai ya zo a hadisi ko manzon Allah ya ce, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi bai faɗa ba. Kuma ana samun malamai da suke faɗan wannan, sai ka ji mutum ya shirya ƙarya ya ce maka hadisi ne. Har a yanzu ba akwai, amma da ya fi, don da ba 'yan ƙalubale, babu 'yan kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawo dalilin kai da kake inda gaske ke, amma yanzu kana shara ta wani zai fito a social media wani malami ya ƙaryata ka, amma har hakan ana faɗa, ana yin ƙarya ne. Kawai mutum malami ya saba kawai duk abin da ya faɗa za a ce masa na'am na'am kawai ba ja, sai zo dinga shara maka labarai na ƙarya, hadisan ƙarya ya sani kuma ƙarya ne, kai shi ya ƙirƙiro su ma ya zo ya faɗe su. To ya tanadi wurin zamansa a wuta. Kuma ba ma fa wanda kai ko zato kake ƙarya ne, karka ce manzala sama ya faɗa. Dan ya zo a hadisi, man haddasa anni hadithan yara annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibin. Duk wanda ya ba da labarin wani hadisi wanda ya san ƙarya ne, to shi ma maƙaryaci ne, ko ba shi ya ƙirƙiro ƙaryan ba, wani ne ya ƙirƙiro, shi kuma sai ya faɗa a matsayin hadisi ne, to shi ma ya ƙirƙiro ya tare wurin zaman sa a wuta. To a wata riwayan, a wani hadisi, man haddasa anni hadisan yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibin. Duk wanda ya ba da labarin wani hadisi na yana zaton ƙarya ne, to shi ma maƙaryaci ne. Ko zato kake yi, sai ka tsaya ka ce wannan hadisin ba na tamani ya inganta, ko ban san ingancinsa ba, shikenan. Amma dai ana zaton ƙarya ne kuma ka faɗa kai tsaye a matsayin hujja ne, to kai ma maƙaryaci ne. Ka bari ka samu tabbacin ya inganta tukunna kafin ka faɗe shi. To idan wanda ya yi wa manzala sassama ƙarya aka ce ya yi shirin zama a wutar jahannama, to ina ga wanda ya yi wa Allah ƙarya kuma? Suna nan su ma, ai Allah ma ya ce kaza, Allah ya ce haka kawai, ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi kudusi, mutum ya ce maka Allah ya ce kaza, ya ta faɗa ya ta zuba, ko dai jahili ne dama bai da ilimin ya zo yana faɗa. Kuma harkar social media yanzu ba a bambance ma malami da wanda ba malami ba galibi. Ai ta yaɗa magana ta ƙarya, a ce Allah ne ya ce ko manzo da sama ya ce. So da haka, ko kuma a'a ka sani da gangan, irin yadda wasu yan bidiya suke yi, da gangan mutum ya sani Allah bai ce ba sai ya ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, saboda babu mai kalubalantansa. To wanda ya haka shi kan ba ma ya tada ya tabbata kawai na tsakiyar wutar jahannama, ba magana ya tanadi wuta a waje, kai a wutar jahannama ma da kai ranar kiyama ma daban zai fito. Da ka gan shi ranar kiyama za ka gane shi cewa wannan yana yi wa Allah ƙarya, kamar yadda Ubangiji ta ce wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama maswa lil mutakabbirin. Ranar kiyama za ka ga wanda suke kirkiran ƙarya su ce Allah ya ce Allah bai ce ba, su kirkiri ƙarya su danganta wa Allah, su ce Allah ne ya faɗa alhalin Allah bai faɗa ba, to za a ga fiskokinsu baƙaƙe ƙirin ranar alƙiyama. Kuma makomar masu girman kai wutan jahannama ne, don girman kai ne yasa suka faɗi. Ƙila ke faɗi ne, in ya ce bai sani ba yana ganin kamar ya ƙasƙanta, sai ce Allah ya ce kuma Allah bai ce ba, yi wa Allah ƙarya da tare wurin zaman sa wuta. Ko kuma ka ja aya ka tabbata ba wannan ne fassaranta ba, tafsirinta ba haka ba ne, sai ka fassara ta yadda ranka yake so don ta ƙarfafa wani abu da kake da'awansa, to shi ma ka yi wa Allah ƙarya don ka faɗi abin da Allah bai faɗa ba. Duk wannan hanya ce ta wutar jahannama. Duk mai yin haka ba zai samu rabo ba ranar alkiyama. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ka ce wannan abu kaza halal ne, abu kaza haramun, ko baka ce Allah ne ya halatta ko ya haramta ba, kai wa Allah ƙarya. Da mai dawa mai halatta mai ko haramtawa sai Allah. Alhalalu ma ahallahu Allah wal haramu ma harramahu Allah. To da haka sai ka ce ai wannan halal ne, a wannan haramun ne. To Allah ta'ala ce duk wanda ya haka ya kirkiri ƙarya ya danganta wa Allah.
Kuma duk mai yi wa Allah ƙarya bai zai rabbanta ba ranar alƙiyama, bai da yabo ranar alƙiyama, mana ba zai shiga aljanna ba, wuta ne makomarsa. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. Wannan hadisi Imam Muslim rawaito shi, ingantaccen hadisi. Wa an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man salaka tariqan, wanda ya shiga hanya, yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi a wannan hanyan, sahala Allahu lahu bihi tariqan, Allah zai sauƙaƙe masa ɗariƙan hanya, ila janna, zuwa ga aljanna, bihi, da sababin hanyar da ya shiga ta neman ilimi. Wato duk wanda yake kan hanyar neman ilimi to ya ɗauki hanyar tafiya aljanna kawai. Sawa'un malami ne kake son ka zama ko kana son ka fahimci addinin ka kawai, littafi za ka je a fassara maka, ko masallaci kake zuwa don ka yaƙi jahilci, to ka ɗau hanyar tafiya aljanna don duk neman ilimi. Almuhimmu a fahimci saƙon, ko ba ka iya ja ka fassara, za ka shiga cikin wannan falalan. Duk wanda ya ɗauki hanya ta neman ilimi, ta ƙoƙarin fahimtar addini, to wannan ya ɗauki hanya ta tafiya aljanna kuma mai sauƙi za ta kai shi aljanna, saboda girman ladan mai neman ilimi, girman ladan ilimi ko neman ilimi, babu abun da ya kai shi lada. Duk abun da za a nema a duniya ba abun da ya kai ilimi. Al-ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami, inji Hafizul Hakam. Ilimi shine fiyayyen abun nema, wanda yake neman sa don Allah ba wanda ya kai shi daraja a bayan ƙasa. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Duk mai ƙoƙarin fahimta addini, Allah yana son sa da alkhairi, akwai rahama a tare da shi. Wato shi addini fahimta ne, ba yawan ibada ba. Ka fahimci addini shi yafi komai wahala kuma shi yafi komai muhimmanci. Shikenan sai ɗabbakawa. In ba ilimi ya za ka yi ka ɗabbaka? Babu wani. Shi yasa ai an yi masu ibada da yawa a magabata, amma kana jin labarin su? Sai malamin su. Akwai al'ubbat masu yawan ibada, amma ina labarin su yake? Sun tafi. Amma al'ulama fa, malamai masu yawan ilimi, su ake ta faɗa, su ne a cikin littattafai, su ne wanda ambaton su ko ina da ina ya shiga. Ko a cikin sahabbai wanda suka shahara su ne ulama'us sahaba, malamai sahabbai, sahabbai malamai su suka shahara. Amma akwai dewa wanda ba su shahara ba saboda ƙarancin iliminsu ko iliminsu bai yaɗu ba, tare da cewa bayan Allah ne masu ibada 'yan aljanna, amma ba a ji labarinsu da yawa ba. Saboda haka dole ka tsaya ka fahimci ilimi, dole ka fahimci addini. Fahimta addini shi fi komi mahimmanci, ba abin da ya kai shi mahimmanci in ba kasancewanka musulmi ba. Imaninka ne bi shi tsada. Daga imaninka da Allah ta'ala, daga musuluncinka, to sai fahimtar musuluncin kuma shi yake bi masa baya, sannan sai aiki kuma ya biyo baya. In kai ilimin ba aikin, to kuma nan ma ita ma masifa ce. Hadisi na gaba, anhu aidan radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Rawahu Muslim. Wannan hadisi shi ma Imam Muslim rawaito shi ingantacce. Wa anhu, daga Abu Huraira aidan kuma radiyallahu anhu, Allah yarda da shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzala sallama ya ce, man da'a ila hudan, wanda yayi da'awa, yayi kiran mutane zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri, ya kasance yana da lada, mislu ujuri, misalin ladaddakin man tabi'ahu, wanda ya bi shi, la yanqusu zalika min ujurihim shay'a, wannan bai zai tauye ladan wa'inda suka bi shi ba, su ma suna da ladan su kuma yana da kwatankwacin wannan ladan. Wato wanda ya kira mutane zuwa ga shari'a, suka karɓi shari'an, suka yi aiki da ita, to za a ba shi lada kamar yadda za a ba su. In lada miliyan miliyan za a ba su, shi ma za a ba shi miliyan miliyan. To a nan kaga an kashi a babin falalan ilimi ko ba babin falalan wa'azi ko da'awa ba. Saboda me? Saboda ba a da'awan sai da ilimi, dole sai da ilimi. Shine shari'a din ai, fahimtar shari'a shine ilimi. To in ka samu kuma sai ka gaya wani, in ka fahimta ka fahimtar da wani.
Saboda haka ba a tallata addini sai da ilimi daga Alqur'ani da sunna. Ba a jayayya addini sai akwai ilimi. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Thaniya fi liyudilla an sabilillah lahu fid dunya khizyun wa nudhiquhu yawm al-qiyamati azab al-hariq. Saboda haka daga cikin mutane akwai masu jayayya addini ba tare da ilimi ba. Kaga ba a magana addini sai da ilimi. Don ya bata daga tafarkin Allah kuma ya batar yana mai girman kai. To a nan duniya Allah zai kaskantar da shi, a lahira kuma akwai azaba ta gobara da za a dandana masa. Saboda haka kenan dole sai da ilimi. Ilimi shine hujja, shine hujja. Saboda haka duk wanda yake da'awa ta gaskiya to shine mai da'awa kan ilimi na Alqur'ani da sunna. To kuma wannan da'awan ladanta kawai Allah ne ta'ala shi ya sani. Yanzu idan ka karantar da abu sai mutum 10 suka fahimta suka yi aiki da shi, aka ba su lada 1,000 ɗaya, to kai kuma lada 10,000 za a baka. Idan 100,000 ne lada 100,000. Idan sun kai miliyan 1 za a baka lada biliyan 1. Saboda haka kaga haka ake ta tafiya. Kuma ilimin da ake rikodin ɗinsa a yanzu, wanda da littattafai ne, in ka wallafa wani ya karanta, wani ya sake karantawa, a haka dai har duniya ta tashi ana baka ladan. Yanzu kuma an yi rikodin ɗinsa ya tafi, an sake tura, har bayan mutum ya mutu ba sai kaga ana ta turo kuma ilimin da ya karanta, ana ta posting ɗinsa, kuma ana aiki da shi, yana ta samun ladan. Shi ma ya karantar da wannan, wancan ya je ya karantar, ana ta samun ladan da ya baya yanki ba. Kaga wannan kawai ya ishe ka falalan ilimi, lada ne wanda bai da iyaka, bai da iyaka. To aka ce man da'a ila hudan, wanda ya kira zuwa ga shari'a, yana da lada irin ladan waɗanda suka bi shi, kwatankwacin ladan wanda suka bi shi ko su miliyan nawa ne, ba tare da an tauye wa wa'incan ɗin ladan su ba. Su ma za a ba su ladan, a baka kuma irin wannan ladan. To haka nan wanda ya kira zuwa ga ɓata, shi ma yana da akasin wannan. Man da'a ila dalala, wanda ya kira zuwa ga ɓata, za a ba shi alhakin adadin waɗanda suka ɓata da sababin ɓatansa. Idan rubuta masa zunubai dubu dubu, to in su 100 ne za a rubuta masa zunubi 100,000, saboda shi ya ɓadda su. Kamar yadda in ka shiryar da mutane duk aikin da suka yi za a baka lada, to haka in ka ɓatar da mutane duk aikin da suka yi akan ɓatan za a baka, za a rubuta maka alhaki. Kuma za su ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamati min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. ومن سن في الإسلام سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا. Duk wanda wato yayi ya sunnanta wani abu mai kyau a musulunci, ma'ana yayi kira a zo a ɗabbaka wata sunna, wani aiki mai kyau kuma aka dinga yi, to za a dinga bashi ladan adadin wanda suka yi aiki da wannan abun da ya kira zuwa gare shi ko ya aikata aka gani aka kwaikwaye shi har duniya ta tashi, ba tare da an tauye wa'incan ladan ba. To haka ne zai sunnanta wani mummunan aiki, ya zo wani sabon Allah wani ya gani ko ya kira mutane zuwa ga sabon Allah suka yi wannan abun, kaga ce sunnanta shi, to za a ba shi alhaki adadin wanda suka yi wannan sabon Allah, wanda suka yi wannan aikin alhakin har duniya ta tashi. To da haka kenan mutum ya jawa kansa, yana kabari ana rubuta masa alhaki ba tare da an tauye alhakin wa'incan din ba, su ma alhakin su na nan. Saboda haka in ka san wannan abu bata ne, kar ka kira mutane zuwa gare shi. Akwai du'atu dalal. Manzo Allah sallama a cikin hadisin Huzaifa ya ce za a samu wani sharri bayan alkhairin da ya zo da shi. Huzaifa ya ce su wane ne? Ya ce qaumun yastannuna bi ghairi sunnati wa yahtaduna bi ghairi hadi. Mutane da suke sunnantuwa ba da sunnata ba, suke shirya ba da shiryata ba. Kaga addinin su ba taurin manzo Allah sama suke ɗauka ba, ta wajen wasu. Shiriyan manzala sama ita ce shiriya, amma su kuma wasu ne suke ba su shiriya, ba da shiriyar manzala sama. Akan bidiyoyi ake tsora su, ko akan shirka ma ko sabon Allah a ce addini ne. To sai ya ce bayan wannan sharrin akwai wani sharri, ya ce du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Za su samu masu kiran mutane zuwa ga wutar jahannama, duk wanda ya amsa musu za su jefa shi a wannan wutar. Su kawai dama su kira ka zuwa ga bata ne, shi yasa ƙarya ma ba wani abu ne a wurin su. Da ne za ka karɓi wa'azinsu ko ƙarya za su iya sawa a ciki don ka karɓa kawai, ka je ka halaka. To irin wayannan ba a bin su.
Manzo Huzaifa ya ce to in na samu zamani na riski irin wannan zamanin, ya ce ka nisance su gaba ɗaya. In ta kama ka je jeji ka buya kana cin ganyen itace ka rayu, yafi akan ka zauna a cikin su su ɓadda kai. Amma ba zo wannan zamanin ba, saboda yanzu duk wanda ya zo ya yaɗa wata ɓata, ya zo yana shuka wata tsiya, to za a samu masu wa'azi za su ce wannan abu ɓata ne kar a yi, za su ɗora ka akan Alƙur'ani da sunna. Saboda haka mutum sai ya kula a wurin wa ya kamata ya karɓi iliminsa. Inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ibn Sirin ya ce wannan ilimin addini ne, ku duba wa ya kamata ku karɓi addinin ku a wurinsa. Hadisi na gaba, wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ma tabnu adama in qada amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim rawaito shi, shahararren hadisi, mun karanta shi a baya. Wa anhu, daga Abu Huraira, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adama, idan dan adam ya mutu, in qada amaluhu, aikinsa ya yanke, illa min salatin, sai guda uku. Ana nufin ladan aikinsa ya yanke, don dama bai zai aiki ba kan bayan ya mutu. To ladan da ake bashi na ayyukansa tun da yanzu baya yi, babu su, sai dai ladan ayyuka guda uku da ya same su ko bayan ya mutu ne. Sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana, shine wani abu da yayi na alheri ake amfani da shi ko bayan ya rasu za a bashi, kamar waƙafi, ya gina masallaci a yi sallah fi sabilillah, ba sai ka biya ba. Duk wanda ya sallah a masallacin zai samu lada, ko ya yi zikiri, ko ya karatun alkur'ani, ko wani aikin alkhairi, sai ya samu lada. Ko kuma makaranta ya ce fi sabilillah ya karatun addini, za a ba shi lada. Ko ya tona rijiya ko bohul a dinga ɗiban ruwan ana amfani da shi fi sabilillah, za a ci gaba da bashi wannan ladan. Ko ƙur'anai ya kawo ana karantawa, ko motar ɗaukan gawa, ya rasu amma ana ɗaukan gawa da ita, za a bashi ladan. Kai duk wani abu da ya na aikin alkhairi ana nan, in dai abun na nan ana amfani da shi, za a ci gaba da bashi ladan. Ko gida ya ce a din miskinai su dinga zama, in wanda ya mallaki gida a fita wani ya zauna, ko almajirai za su dinga zama a wannan gidan fi sabilillahi, za a dinga bashi lada. Saboda haka duk abun da yayi na aikin alkhairi wanda aka ci gaba da moriyansa bayan ya mutu, to ladan bai zai yanke ba, za a ci gaba da lashi lada sai ran da wannan abun ya kare. Wannan shi na farko. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da ake amfanuwa da shi, shi ma ladan ba yankewa. Ko dai zama ya karantar da ilimin ko ya wallafa ilimin. Idan a littafi ya rubuta shi, wannan ya karanta, wannan ya karanta, har duniya ta tashi, har a daina karatu ana ba shi lada. Yanzu wannan Riyadu Salihin da muke karanta, Imamu Nawawi shekara 700 da rasuwan da wani abu, ya fi shekara 100, kusan shekara 1000, amma ana nan ana me ana karanta shi, kuma ana nan ana ba shi ladan, ba ran da ladan zai yanke, ana nan ana ba shi ladan. To haka ne duk littattafan su Bukhari da Muslim da sauransu, duk littattafan da ake karanta na shari'a, kullum ana ba su ladan, bai zai yanke ba. To haka nan wanda ya karantar da ilimi ake aiki da shi, ko bai rubuta shi ba, ana nan ana ba shi ladan. Kai wa'azi wani ya shiryu da sababinka ko ya musulunta da sababinka, duk aikin da yake na lada ana baka ladan kamar yadda ake ba shi. Ko da ba mutumin kirki bai zama mutumin kirki, za a baka ladan ko bayan ka mutu, batuka ya ci gaba da aiki. Ko kuma kamar wata tarbiya, ko ka koya masa wani abu na addini wanda da bai san shi ba, yana ci gaba da aiki da shi, ka gyara masa imaninsa, kamar da shi mai gaskiya da makaryaci ne, mai tsoron Allah da bai da tsoron Allah, za a ci gaba da baka ladan matuƙar yana aiki da wannan, ba tare da kuma shi ma an tauye nasa ladan ba. Shi ma ya koya wani kuma a bashi ladan da nasa ɗin duka. To shine ma'ana au ilmin yuntafa'u bihi, ilimin da ake amfani da shi. Amma ka koyar da ilimi mara amfani, wannan ka alhaki da ka za mu ma. Ilimi mai cutarwa, mai shagaltar da mutane, saboda haka sai ya zama ilimi amfani. Shi yasa manzo Allah yake cewa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ya Allah, ina roƙonka ilimi amfani, sannan kuma ina neman tsarinka daga ilimi mara amfani. To ilimi mara amfani ko dai mai cutarwa, wannan kaga za a dinga rubuta maka alhaki. Ko kuma ga ilimi amma bai amfani kowa ba, to wannan baka da lada ko guda ɗaya.
In ɓoye shi kai ma kana da alhakin ɓoye wannan ilimi. Amma mai amfani shine wanda aka yi aiki da shi, ilimin da Allah ya sanya wa albarka. Wannan ko bayan ka mutu ana nan ana baka lada. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa nagari ya bar ɗa nagari wanda yake masa addu'a. To shi ma ana nan ana bashi ladan ɗan. Me ma'anan wannan? Duk aikin lada da ɗan yayi za a bashi lannan ladan kamar yadda ake ba wa ɗan. Ba ana nufin wai in ya maka addu'a, addu'a za ta amfane ka kawai ba, a'a, addu'an za ta amfane ka, amma fa ba addu'an kawai ake nufi ba, har sauran ayyuka na garin da yake yi za ka amfana da su, domin kai sababin zuwansa duniya, kai ka masa tarbiyya. So da haka da aka ce waladin salihin ya da'u lahu, ɗa nagari da yake masa addu'a, da aka ce mai masa addu'a siffa ne na ɗa nagari, don ɗa nagari shi yake wa iyayensa addu'a. Kamar yadda ya sha faɗa, wani magabaci wani ya zo ya same shi ya ce yanzu ni na ɗa nagari ne? Ya ce kana yi wa iyayenka addu'a, in kana musu addu'a kai ɗa nagari ne, in ba ka musu kuma to ka tambayi kanka. Don manzo suna cewa aw waladin salihin ya da'u lahu, ko ɗa nagari. To kamar an tambaya waye ɗa nagari, shine mai yi wa iyayensa addu'a. To bayan addu'an da yake wa iyayensa kuma duk sallan da yake ana ba shi lada kamar yadda ake ba wa ɗan. Duk karatun Qur'ani da yake ana ba shi lada kamar yadda ake ba wa ɗan. Duk zikirin Allah da yake ana ba shi lada kamar yadda ake ba wa ɗan. Kai duk sadakan da yaron yake yi da taimakawa addini shi ma ana ba shi wannan ladan. To kaga babu riba kamar ka tarbiyantar da 'ya'yanka su zama nagari. Saboda Allah ta'ala ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba a ba mutum ladan wani aiki sai in shi yayi. To amma ɗanka kai sababin zuwansa duniya, aikin Zaidu da Amru da Bakaru wannan nasa ne, ba za a baka ladan ba, amma ɗanka fa za a baka. Aka ce manzo ya ce inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu la min kasbihi. Mafi tsarkin abin da mutum zai ci abin da ya nema da hannunsa, manzo Allah ya ce ɗansa yana cikin abin da ya nema da hannunsa. To da haka arzikin ɗanka kamar naka, to haka ayyukansa na alkhairi ma idan yayi za a baka ladan, don kai ka auro uwarsa, kai sababin zuwansa duniya, kuma kai ka rene shi, ka ba shi abinci ya ci da sutura har ya girma, kai ka sa shi a makaranta, kai ka masa tarbiyya har ya zama mutumin kirki. To duk abin da ya yi za a baka lada kamar yadda ake bashi, domin wannan da kanka ne ka gina ɗanka. Kamar ka gina masallaci ne za ka samu lada ko in ana sallah, to haka in ka gina ɗanka nan ma idan ya aikin alkhairi za a baka lada. To haka nan da za ka gina shi akan mummunan tarbiyya, ayyuka na sabon Allah, to za a dinga baka wannan alhakin. Amma ya je wani abu bai wannan alhakin, in ya je wani abu na sabon Allah wanda ba kai ka masa wannan tarbiyyan ba, to wannan bata shafe ka ba. Kuma ko da dukiya ka bar masa ya je ya sha giya da ita, in dai ba kai ka tsora shi akan shan giyan ba, ba za a rubuta maka alhaki ba. Amma ya je gina masallaci da dukiyan kuma sai a baka lada, ko ba kai kace don Allah in na mutu in ka ci gado ka gina masallaci, ko baka gaya masa ya gina ba, in ya je ya gina inda za a bashi ladan haka za a baka. Na fatan muna fahimta. To kaga kai ƙoƙari ƴaƴanka su zama nagari. In ka samu guda 10 irin wa'annan, in aka ba su lada miliyan 1 ɗaya, kai kuma za a baka lada miliyan 10. In kai irin wannan aikin, in ka haɗa da naka ya zama miliyan 11. Haka za a dinga tafiya. Ka kai ka aljannan ka kololuwa kenan, ta kololuwa ce. In duk sun shiga aljanna ma aljannan ka za ta fi tasu, da sababin ladan ka yafi nasu, sai dai in sun fi ka lada. To mutum ya kula da wannan. Duniya akwai abin da za ka iya bari bayan ka mutu a dinga amfani da shi. Kaga abu guda uku nan dai bai kamata a rasa ka ko da ɗaya ba. In kai mawadaci ne, ka yi amfani da dukiyarka ko bayan ka mutu a dinga baka ladan. Idan baka da dukiya, kai mai ilimi ne, ka karantar da ilimin a dinga baka ladan ko bayan ka mutu. In baka da dukiya, baka da ilimi, kana da 'ya'ya, ka tarbiyantar da 'ya'yanka ko bayan ka mutu ladan zai dinga zuwa maka. Kaga dai ko mutum talaka ne ba malami ba, yana da shi ma abin da aka bashi. So da haka sai ka yi aure, ka haihu, ka yi tarbiya domin ka samu wannan lada ne. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba, wa anhu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikra Allah ta'ala wa ma walahu wa aliman aw muta'alliman. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imam at-Tirmidhi rawaito hadisi, ya ce kuma hadisi ne ingantacce. Wa anhu, daga Abu Huraira Radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa ad-dunya mal'unatun, duniya shirme ce, mal'unun ma fiha, abin da ke cikin ta shirme ne, illa zikiran layi, sai dai ambaton Allah, wa ma walahu, da abin da ya jibince shi, shine ayyuka na da'a wa Allah ta'ala da ibada, aw wa aliman, da kuma malami, aw muta'alliman, ko mai neman ilimi, mai neman fahimtar addini. Su ne ba shirme ba. Me shirme? Abin da bai da kima, abin da bai da kima. Abu mai kima, ibadar Allah, ambaton Allah da ibada da yi wa ɗa'an Allah, da kuma malami da ya fahimci addini yake karantarwa, da kuma ɗalibi ko mai ƙoƙarin fahimtar addini. Duk mai ƙoƙarin fahimtar addini to shi yana da kima. Wanda ba ruwansa da addini ko ba ƙoƙarin ma fahimce shi bare ya ɗabbaka shi, ba da wata kima shi ma. Kun fahimci hadisi? Yanzu in kai ne zaka ce a duniya mal'unatu, duniya tsinanniya ce, mal'unun mafiya, abin da ke cikin ta ma tsinanne ne. Sai abin nan fasaran sai ta yi zafi, ko za ta yi tsauri, saboda tsinuwa ai nisan ta mutum ne daga mai rahamar Allah subhanahu wataala. Shine tsinuwa a shari'a, at-tardu wal ibadu an rahmatillah. Kaga idan ka ce duk abin da ke cikin duniya tsinanne ne, to wanda ba ambatan nan ba kenan ka ce ba su shiga aljanna ba, ka ce wuta za su tafi kawai don Allah ya nisanta su daga rahama. A'a, ai ita la'ana din kala biyu ne, akwai la'ana a shari'a, akwai la'ana a harshen Larabci. Kaga allanatu, la'ana a lugha shine at-tard wal ibad, kora da nisantawa. In kaga ana dan ture ka, baka da wani kima ne. In ka zo wuri ana cewa koma gefe, koma gefe, kaga kiman ne babu ai ko. In kaga wani abu kusa da kai kana ta tutture shi, bai da kima ne. Amma ka je maka miliyan 1 kusa da kai, yaya zaka ture ta gefe ne ka kama wani? Sai ka dan dinga matso da ita. Saboda me? Saboda kimanta. To a nan kima ake nufi. Amma in can abin nan, in a shari'a ne aka ce alala abin nan man kaza abin nan man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban alim. Kaga wanda ya kashe mu'mini da gangan, Allah ya tsine masa, ma'ana ya nisanta shi daga rahmarsa. Kaga wannan tsinuwan ce irin ta shari'a. Amma a nan ad-dunya mal'unatun, duniya ba ta da wani kima in ka kwatanta ta da lahira. Amma kaga akwai hadisin ad-dunya hulwun khadira, duniya tana da daɗi, tana da ban sha'awa. Allah ya sanya ku a ciki don abin nan ya ga me za ku aikata a cikinta. Mun fahimta? Sannan kuɗi yana daga cikin abubuwa na duniya, kuma ana iya sayan aljanna da me? Da kuɗin. To in an zo in za a yi aikin alheri da kuɗin, kaga ya zama ɗa'ar Allah, shi yana da kima. Amma in sharholiya za a yi da kuɗin, ba su da kima. So da haka duniya mal'unatun, shirme ce, ba ta da kima in an kwatanta ta da lahira. Wa mal'unun ma fiha, kuma abin da ke cikin ta ma shirme ne, bai da kima in dai ba abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah a cikin ta ba. Shi yasa sai aka ware cikin abin da ke cikin duniya aka ce illa zikrallahi, sai ambaton Allah. Me ambaton Allah? Zai ɗau ma'ana guda biyu. Ambaton Allah shine ka dinga ambaton Allah da lafuza na zikiri, wato subhanallahi, alhamdulillah, Allahu akbar, su la ilaha illallah, su la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah, da duk abubuwa na nau'i na zikiri. Sannan zikirillah yana da ma'anan katina Allah yana son wannan abu sai da yi shi, katina Allah baya son wannan abu da nisance shi, shi ma mai zikirullahi ne. Sai ka zo zaka yi abu sai ka tina wannan abu ba mara kyau ne, sai ka kaurace masa. Ko ba za ka yi shi ba sai ka tina Allah na son sa sai ka yi shi, to shi ma ambaton Allah ne. To kaga shi yana da kima ko? Shi ne ma'anar illa zikirallahi ta'ala. Malai ma suka ce ra'sul ibadati zikrullah wa ra'sus sa'adati zikrullah. Wato kololuwan ibada shine ambaton Allah. Zikrullahi ra'su kulli ibada. Ah, to in baka tina Allah ba za ka yi ibadan ne? Ai ba za ka yi ba. Saboda haka zikirin Allah shi yake sa mutum ya zama mai ibada, mai bautan Allah subhanahu wataala. In babu zikirin Allah, ambaton Allah, ba tina Allah a zuciyanka, ba ambatonsa, ba za ka zama mai ibada ba. Sannan kuma suka ce zikirullahi ra'su kulli sa'ada.
Ambaton Allah shine kololuwan kowane jin daɗi a wajen mumini. Da mutumin da yake ambaton Allah da wanda ba ambaton Allah, to walwalansu da jin daɗin su ba ɗaya ba ne. Ana nufin jin daɗi na zuciya, saboda ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani suna samun nutsuwa ne da ambaton Allah, kuma da ambaton Allah zukata suke nutsuwa. To in dai zikirin zaka yi shi a nitse, ba na hayaniya irin wanda yan bid'a suke ba, a nitse zaka yi shi kuma tsakaninka da Allah, wallahi ya ishe ka jin daɗi a duniya, komai talaucin da kake fama da shi, duk matsalolinka, in kana zikirin Allah kana tare da Allah ne, zai mantar da kai duk wayannan damuwoyi. Shi yasa mai ambaton Allah bai zai zama daidai da wanda ba ambaton Allah ba a rayuwarsa. Don wannan abu kaɗan in ya same shi, to shi fa damuwan kawai yake tunawa, damuwar kawai yake tunawa, shikenan sai ya shiga wani hali. Shi kuma mai ambaton Allah, in abun ma ya same shi, kawai ambaton Allah ya mantar da shi daga wannan abu. Kawai shi Allah yake tunawa, kawai yake ambaton Allah, shikenan sai ya zama bai da matsala. To kaga in kana son ka zama mai ibada, ka zama mai ambaton Allah. In kana son ka zama mai jin daɗi, shine sa'ada, mai walwala a zuciya, ka zama mai ambaton Allah subhanahu wataala. Kullum akwai Allah a zuciyanka, kana tina shi kuma kana ambatonsa. Domin ambatonsa yana nuna kana tina shi. Man ahabba shay'an aksara min zikri, duk mai son abu zai yawaita ambatonsa. To kaga ambatonsa zai sa ka tina da shi, yana nuna kuma kana son sa. Illa zikrullah, sai dai ambaton Allah, wa ma walahu, da abin da ya jibinci ambaton Allah. Me ne ya jibinci ambaton Allah? Shine ta'atullah, yi wa Allah da'a. Me da'an Allah? Shine ittiba'u amrihi wa ijtinabu nahyihi, bin abin da Allah ya ce ai, bin umarnin Allah da nisantan abin da Allah ya hana. To shi ma yana da kima, kamar yadda zikirin ambaton Allah yake da kima a duniya, to haka da'a Allah, da'a wa Allah ta'ala take da kima. Duk inda Allah ya ce kai kana yi, abin da Allah ya ce ka bari kana bari, shikenan ka zama mutumin kirki, bawan Allah. Ko kai ba malami ba ne, ko ba ɗalibin ilimi ba, in dai kana bin umarnin Allah, kana barin abin da Allah ya hana, shikenan kai ma kana da kima. Ba makaskanci ba ne, ba shirme ne kai ba, a mutum ne mai daraja, mai kima a cikin al'umma. To sai aka ware malamai da ɗaliban ilimi, aka ce wa aliman, da kuma malami. Malami shine wanda yake yi ilimi kuma yake karantar da al'umma. Za mu karanta hadisi rana a cewa insha Allah, wanda kowane abu ma yana masa addu'a, da kifaye a cikin ruwa da tsuntsaye a sama, duk halittun Allah suna roƙa masa alkhairi, suna nema masa gafaran zunubansa. Kaga darajar malami a bayyane take ma, ba sai na tsawaita ba. Aw muta'alliman, ko mai neman ilimi, wanda yake ƙoƙarin ya zama malami kenan ko yake ƙoƙarin ya fahimci addinin sa, to shi ma yana suna shimfiɗa fuka-fukansu ga masu neman ilimi, su zauna a kai ko su taka su wuce domin daraja shi, saboda kimansa da darajansa. Kamar yadda shugaban ƙasa yake shimfiɗa masa kafet daga bakin jirgi har ya shiga mota, ko wurin taro tun daga inda ya sauka har ya zo kan kujeransa. To shi kuwa ɗalibin ilimi, mala'iku ne suke shimfiɗa masa fuffukensu, ya taka ya wuce kuma ya zauna. Sai dai kawai kai da yake baka san fuffuken mala'ikan ya yake ba, ba za ka ji fuffuken ba, amma haka ne. To kaga yana da daraja, shi yana da kima a cikin al'umma. Qawluhu, Imamu ne ya ce fadan sa wa ma walahu ay da'atullah, ana nufin yi wa Allah subhanahu wataala wato ainihin da'a. Kaga shine bin umarnin Allah da hannuwa daga abin da Allah ya hana. Abdullahi bin Abbas a sharhin wannan hadisin da aka ce duniya shirme ce, abin da ke cikin ta shirme sai ambaton Allah da abin da ya jibince shi da malami da mai neman ilimi. Sai yake cewa Allah ta'ala ya sanya duniya yanki uku ne, kashi uku. Ubangiji ta'ala ya kasa duniya uku: juz'un lil mu'mini wa juz'un lil munafiqi wa juz'un lil kafir. Wani ɓangaren na mu'mini, wani ɓangaren na munafiki, wani ɓangaren kuma na kafiri. Sai ce fal mu'minu yatazawwad, shi mu'mini neman guzuri yake a duniya, aikinsa kenan. Tazawwad lillazi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi. So da haka mu'mini kullum guzuri yake a duniya, ya san ba wurin zama ba ne, shi kuma shine ɓangaren sa kenan. Yayi wannan aikin ladan, ya ambaci Allah can, yayi wannan aikin domin ya samu tsira gobe kiyama. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Yana da tsoron Allah. To shi ya ci ribar duniyan fa, ba ita ne a gabansa ba, ya ɗauke ta wurin neman guzuri ne.
Sannan sai ce wal munafiqu yatazayyan, shi ko munafiki ado yake a duniya. Ba wai ado na riga ba fa, a'a, yana nuna shi mutumin kirki ne kuma alhali ba mutumin kirki ba ne, munafiki. Ya nuna maka shi mumini ne, ai shi bawan Allah ne, yana ado da imani amma shi ba mumini ba ne. To shi bai da sakayya a lahira. Iya wannan adon, a aiwa ne mutumin kirki, shikenan sakamakon sa kenan. In an je lahira bai da komai, yayi aikin banza. Su ne munafukai, ko dai munafukan kafirai ko munafukan musulmi. Munafukin kafiri dama bai imanin ba, yana nuna yayi ne kawai. Munafukin musulmi kuma duk ayyukan sariya ne kawai, ba don Allah ba ne. Yana nuna cewa shi bawan Allah ne, yana nuna yana aiki amma kuma ba don Allah yake yi ba. Shi mutumin kirki ne, shi mai imani ne, ya fi kowa tausayi, amma kuma ba haka ba ne, yana yi ne don a yaba masa. To kaga wannan munafiki ne, ya tazayyan, yana ado ne da wa'annan abubuwa ne don ya burge jama'a, ya burge bayin Allah. To kaga shi wannan aikin banza yake, ya je lahira bai da sakamako. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai ya je inda ake ba da sakamakon, gashi yana ganin tarin lada, sai ya zo sai ya ga kaman ƙuran taga, yayi haka bai kama komai ba. Ya ce yaya ina lada na? Ya ce a kai ne don a yaba maka, ka je waɗanda kai don su yaba maka ɗin su saka maka, ko ba za su iya ba. Na huɗu shine alkafiru ya tamatta. Shi kuma kafiri jin daɗi yake a duniya. Shi dama bai ce ya yi imani ba, kuma baya munafurci, golo-golo kawai shi kafurci, shi duk dokokin Allah ya take su. Shine ma'anar ya tamatta. Shi yana jin daɗinsa ne kawai, ya je lahira kuma ya shiga wutar jahannama, kamar yadda Allah ta ce qul tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabil jahim ko min ashabin nar ne, haka ne min ashabin nar. So da haka kaɗan ji daɗinka da kafurcin kaɗan kaɗan, ko shekara nawa kai a duniya ɗan jin daɗin ɗan kaɗan ne, hakika kai ɗan wuta ne. Ka ji daɗinka da kafurcin ka, kai kana cikin yin wuta. So kaga kafuri shi dama kawai daɗinsa kawai yake ji, shi dama bai munafurci musulmi ba, ya je ta jin daɗinsa, shi duniyan kawai ita yasa a gaba, amma fa a ƙarshe kuma yana cikin yan wutan jahannama. Saboda haka wuta zai tafi, wuta balbal. Wannan shine wato rabon kafuri a duniya kenan. Sai hadisi na gaba, an Anas radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم كان في سبيل الله حتى يرجع. رواه الترمذي وقال حديث حسن. إمام الترمذي رواه حديث كويتي حديث حسن إن وعن أنس دقى أنس رضي الله عنه ألا ددشي قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم، wanda ya fita neman ilimi, wanda ya fita don neman ilimi, kana fi sabilillah, ya kasance wajen jihadi ne fi sabilillah hatta yarji'a, har ya dawo gida. Duk wanda ya fita neman ilimi to kamar wanda ya fita jihadi ne fi sabilillah har sai ya dawo. Ya zo a riwayan Ibn Majah ya ce man jaa masjidi hadha lam yati illa li khairin yata'allamuhu aw yu'allimuhu fa huwa bi manzilati al-mujahidi fi sabilillah. Duk wanda ya zo masallaci na wannan kuma ba abun da ya kawo shi sai don ya koyi wani alkhairi ko ya koyar da alkhairi, to matsayinsa da mai jihadi daidai fi sabilillah. Mana duk wanda ya tafi masallaci don ya je ya koyi wani ilimi na addini ko ya koyar da ilimi na addini, to kamar wanda ya fita jihadi ne fi sabilillah. Kaga wanda ya fita kuma ya mutu a can, aljanna ne direct, kuma ladansa Allah ta'ala ne kawai ya san ladansa. To da aka ce wanda ya fita neman ilimi kaman wanda ya fita jihadi ne ladansa, to ya fita daga ina? Ko yana ɗaukan ma'ana biyu, man kharaja fi dalbi ai man kharaja min baitihi, wanda ya fita daga gidansa wajen neman ilimi to ya fita jihadi ne. Ka bar gidanka ka tafi masallaci ko makaranta ko zauren wani malami don ka samu ilimi, kaman ka fita jihadi ne fi sabilillah. Ɗaya ma'anar man kharaja min baladihi, wanda ya fita daga garinsu ya tafi wani gari don neman ilimi, to shi ma ya fita fi sabilillah ne, wato kaman jihadi ya tafi. To duka biyu ana yi. Idan a garin ku akwai isassun malamai, ba sai ka je wani gari ba. Imam Malik a Madina ya karatu, bai je ko ina ba. Kaga wannan kharaja min baitihi ne, ya fita daga gidansa ne. Saboda haka ya je zuwa yana bin malamai yana karatu, shi ma fi sabilillah ne, yana jihadi fi sabilillah. Irin su Imam Shafi, irin su Imam Ahmad, su kuma an yi ta yawo garuruwa ana neman ilimin da sauran malamai, saboda ba a Madina suke ba. Kowane malami kaga sai ya zo Madina, a kowane gari yake sai ya zo Sai ya zo Madina. To kaga wannan kharaja min baladihi, ya fita daga garin su neman ilimi. To fi sabilillah, da zai mutu a hanya ya mutu shahidi, yayi shahada. So da haka suna barin garuruwan su domin wato neman ilimi. Imam Shafi ya cewa wa qadir anil awdani fi talabil ula wa safir wa fi asfari khamsu fawaidi tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa subatu majidi. Idan ka fita ka bar garin ku, to ka fi samun ilimin fiye da a ce a garin ku wato ainihin kake. Na fata Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah, Allah ya ƙara mana fahimtar addini. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.